وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 23 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 6, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi na babban malami Wahid bin Abdussalam Bali. Sannan muna cikin dai babi na tara, littafi na tara kai, shine Kitabul Bai'i. Za mu tashi babi na huɗu a cikin littafin, shine babu bai'il usuli wathimari, babun sayar da usul, asali, da kuma yayan itaciya. In an ce asali a nan, shine suka ce jamu asalin, wa huwa ma yatafarra'u ghayruhu alaihi. Shine a nan ana nufin al-ashjaru, sayar da itatuwa a gonarka, ka sai da icen ma gaba ɗaya, bishiyar nake nufi, ka sai da bishiyar gaba ɗaya, wala arduna, ko sayar da gonar gaba ɗayanta, wa duru wal basatinu, da sayar da gidaje, da sayar da gonakin ma, gonan ma gaba ɗaya kace zaka sai da ita. Shi ake nufi bai'ul usula a nan. Wathimari, da sayar da yayan itaciya. Nan kuma ba a sayar da bishiyar ba gaba ɗaya, an gane? Kawai kira wani mutum kai kace na sayar ma da 'ya'yan itaciyan nan, mangwaron nan gaba ɗaya na sayar ma, dabinan nan, 'ya'yan dabinan na sayar ma, amma banda asalin, ma'ana banda bishiyar gaba ɗaya. Shine bai'us thimari. Wa fihi thalathatu dawabida. Malam ya ce a cikin wannan babi akwai ka'idodi guda huɗu. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, man ba'a nakhlan, wanda duk ya sayar da bishiyar dabino, ba'da talaqihihi, bayan yayi mata kilili, shine barbara. Shi dabino ne ma barbara, a samo namijin dabino a je a yi barbararsa a macen dabino, to sannan fa zai yi, sannan zai yaya. In ba yi man wannan barbarar ba, na za ga dai ana yi, kaga an sa wani buhu a can sama an daddaure, an gane ko? An ainihin rufe, an daddaure, shine kilili da Hausa muke ce mara. Wanda duk ya sayar da bishiyar dabinansa ba da talqihihi, bayan ya yi mar kilili, to fa samaratuhu lahu, inda bayan ya mar kilili ne, shine ya mar wannan barbarar, to ɗayan itace wannan dabinan lahu, na mai siyar wanne nasa ne. Shi ya zo ya sai bishiyar, ina fata an gane. To bayan kai mata kilili ya saya, ya gaya mata daman ga sharadi, ko kuma daman ka je makaranta, ga abin da musulunci ya ce, ga abin da annabi ya ce, an gane? Sai ya bari sai ran da dai ainihin 'ya'yan dabinan ka ya nuna ka kwashe, shi kuma sai ya tara, an gane, ya ci gaba da amfani da bishiyar nan sai shekara mai zuwa kuma hera na ta yi itaciya. Illa an yashtaridahu al-mushtari, sai idan mai siyan ne ya kafa masa sharadi, ya ce zan sai abin nan taka, na ji labarin kai mata kilili, ko ina labarin kai mata barbara, kai mata kilili, amma ni zan siya ne har da 'ya'yan itaciyar. To kaga shi mai sayarwa ai ya san yadda zai, ya san kuɗin da zai ƙara, ko ba haka ba ne? Ya fitar da 'ya'yan itaciyarsa da wahalarsa na kilili da yayi, ni ya san yadda zai. Amma in dai ba yi sharaɗin nan ba, to shi wanda ya saya ya sani ma, in dai kai mata kilili ne. Karatun malamai suka ce me yake nunawa? Idan baka yi mata kilili ba ne mai siye ne. Idan 'ya'yan itaciyar nan baka je kai wannan wahalar ba na ɗauko, don akwai kuɗi da ake biya, ba kai wannan wahalar ba na zuwa a yi mata barbara, idan mai saye ya zo ya sai itaciyar dabino, to har 'ya'yan itaciyar ɗin nasa ne, ba sai wani sharaɗi ba a nan. Don Allah ana ganewa? Haka zahirin karatun yake nunawa. Malin yake cewa illa an yashtaradahu al-mushtari, ai idza ishtarada al-mushtari as-samarata, idan mai siye ya ce to fa ni na yi sharadi, na sai dabiniyan nan taka ne har yayin itaciyar, to kana lahu, shikenan tasa ce. Wa in lam tu'abbar fa hiya lil mushtari, kamar da na ga muku, idan ba a yi mata kilili ba, to 'ya'yan itaciyar nan na mai siye ne. Illa an yashtarada al-bayu, a nan ma sai idan mai sayarwar ya kafa wani sharadi, dan almuslimuna ala shurudihim. Sai idan mai sayarwa ya ce to ni 'ya'yan itaciyar nan fa ban da su, ko da bai kililin ba, amma ka'ida in dai baka kilili ba, to ba wani zancen ka ce 'ya'yan itaciyar naka ne, sai dai yayin da zaka sayar. Banda in ka sayar ga ce da 'ya'yan itaciya nawa ne, babu wannan, an gane? Kafin ka sayar kai ma sai ka kafa wa mai sayan sharadi, 'ya'yan itaciyar nan ban musu kilili ba, amma fa yanzu zan sayar ma, amma fa da sharadi 'ya'yan itaciyar nan nawa ne. Sai ce ya yadda, shikenan, shi ma ya san yadda zai siya.
Malam ya ce fatakunu lahu, sai su zamo nasa. Limarawa Abdullahi bin Umara, saboda hadisin da Abdullahi dan Umar ya rawaito, ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce man ba'a nakhlan, wanda ya sayar da bishiyar dabino, kada ubirat, an mata kilili, fa Samaru halil bai'i, yayin itaciyar to ga wanda ya sayar ne, illa an yashtari dan lamabta'u, sai idan mai siye ne ya kafa sharadi, ya ce to ni zan saya wannan abataka, amma gaskiya 'ya'yan itaciyar nawa ne duk da kai makilili. In ya ce ya yadda, shi kenan. Wa qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa ajma'u, duk magabata sun haɗu, ala anna man ba'a nakhalan, wanda duk ya sayar da bishiyar dabino, lam yu'abbar, ba ya mata kilili ba, fa samaratu halil mushtari, to 'ya'yan itaciyar tana me? Tana ga ainihin mai siye. الضابط الثاني، قاعدة تبيو، لا يصح بيع الثمرة قبل بدو صلاحها إلا ما لا أصلي. Bai halatta ba a sayar da 'ya'yan itaciya kafin su nuna, suna kan bishiya ba su nuna ba, an gane, a ce za a sai da su, bai halatta ba, illa ma asali, sai dai idan za ka sayar ne tare da bishiyar baki da to ka fita. Amma ka ce ka sayar da 'ya'yan itaciyar ba su nuna ba banda bishiyar, malam, bai halatta ba, kula da wannan. Limarawa Jabirun, saboda abin da Jabir ya rawaito, bin Abdullahi dan Abdullahi, ya ce naha, kun ji ko, naha annabiyu, annabi ya yi hani an bai istimari, sayar da 'ya'yan itaciya, hatta ya badu salahuha, har sai sun nuna ko sun fara nuna alaman nuna din. Amma inda ba su nuna ba, ana tsoro zai iya, an gane, zai iya siyarwa kafin su nunan wata ja'iha ta abku. Abinda ake nufi ja'iha, wani bala'i, wani masifa ta abku, ko burburi ya zo ya cinye. Kaga waye asara? An gane ko? Kai asara ai, shi wanda ya saya kaga ya asara. Ko kuma a'a, zai iya yiwuwa shi wanda ka sayarwa din, an gane, ya zo ya ringa tsakura, ko ba ga ba ne, ya ringa tsakura ko ya sababa halakar abin da shauransu. Wannan shine dalilin da yasa sai aka ce illa he inda asali ne, sai idan da asali ne ka ce gaba ɗaya zai saya har mai har bishiyar, ka kuɓuta. Ko kuma au bi sharɗil qata'i fil hali, ga wani sharaɗin can na ƙarshe, ko kuma da sharaɗin idan ya siya ɗin kafin ya nuna a take a nan zai yanke, shine bi sharɗil qata'i fil hali. Saboda abincin da muke gudu dai an tsira daga shi, na cewa kafin nan da gobe ka ce ai nan da sati zan zo in yanke, nan da satin Allah zai yaye ko da wani bala'i abin nan zai, amma in ka yanke a sannan shikenan, shi da ya kuɓuta. In ma ka tafi da shi can ka je ka nika ne, ka je ka bura ne, shikenan. Dan Allah ana ganewa. Amma ya ce ya sai yayan itaciyar sai nan da wata ɗaya, sai nan da sati 2, ko sai sun nuna, sai sun nuna sannan zai zo da kwashe, haramun ne. Dan Allah ana ganewa. Illa ma la asali, ai ma'ana ya juzu bai'u samara, ya halatta sayar da yayan itaciya qabala budu'i salahiha, kafin su nuna, bi sharɗi bai'iha, amma da sharadin sayar da yayan itaciyar ma asali, tare da asalin bishiyar, har da bishiyar ka sayan mar. Wannan bil ijma'i, a haduwar malamai duk sun tafi akai. Saboda me? Limarawa Abdullahi bin Umara, saboda abin da Abdullahi dan Umar ya rawaito, anna Rasulullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man ba'a nakhalan, wanda ya sayar da bishiyar dabino, kada ubirat, an mata kilili, fa Samaru halil ba'i, yayin itaciyar ga wanda ya sayar ne, illa an yashtari dal mubta'u, sai dai idan mai siyan ne ya kafa sharadi. Wali annahu, lamarin da sha'anin, idza ba'a ma la asali, idan ya sayar da ita tare da bishiyar baki ɗaya, hasalat taba'an fil bai'i, shikenan ta bi ne gaba ɗaya. Ita ma yan itaciyar ai dole tana ƙarƙashin me? Tana ƙarƙashin tushiyar da aka sayar gaba ɗaya. Falam yadurra ihtimal al-gharar fiha. Malam, muna tunanin daman garari ake tunani zai iya faruwa, to ba zai faru ba tunda ka siya har bishiyar, gararin nan ba zai faru ba da ake tsoro. Kama hatumilatil jahala, kamar yadda ake tunanin ai ba a san ma filfi bai illa ba ne ba a wajen sayar da nono, fiddari, yana hantsa, ma'a bai ishati, tare da siyar da tinkiyar gaba ɗaya, za mu samu matsala? Ba za a samu matsala ba. Tinkiya ce kaje ka siyo ta gaba ɗaya, an gane, hadda me, hadda nonon, ba matsala. Amma idan ka ce ka sai nonon ba tare da tinkiyar ba, za a iya samun garari.
Na fatan an gane. Nonon ka siya ba tare da tinkiyar ba, wannan za a iya samun garari, dan baka san iya adadin ruwan nonon ba. Ka gane, da an zo ma tsoma sai a samu garari, ko kuwa ko kana tafiya ya matse ruwan, in ka zo ɗiba ya ce ma ai kurin kana matsa ya ga ɗan kofi ɗaya ne. Amma idan tinkiyar ka siya gaba ɗaya da hantsar gaba ɗaya, kaga ba matsalar garari. To haka ita ma a bishiyar, abinda aka yarda da shi kenan. Idan ka sai tushiyar, ka sai ainihin bishiyar gaba ɗaya har da 'ya'yan itaciyar, ba matsala. Aw bi sharril qata'i, hali na farko kenan, ko kuma da sharɗi na a take anan zaka yanka fil hali. Ai ma'ana ya juzu bai'us samara, ya halatta sayar da 'ya'yan itaciya qabala buduyi salahiha, kafin ta nuna, bi sharɗil qata'i fil hali, da sharɗin a take anan zaka yanke. Shi ma bil ijma'i, a haduwar malamai gaba ɗaya. Li'anna al-man'a innama kana khawfan min talafi samara, domin daman dalilin da isa aka hana, ana tsoron hallakar 'ya'yan itaciyar ne, sai sa aka hana. Wa hudusil aha alaiha, da faruwar wani bala'i da zai afku a kanta, qabala me, qabala akhadha, kafin ka karaba, shine dalilin da yasa aka hana. Ka siya kafin ka zo ka kwashe, to fa a daren Allah zai iya kawo burburi, ko a daren ya kawo wata bala'i, an gane, na shazaki da shawarin su su cinye. Amma idan a take a nan kana siya, za a hau a yanyanke, ka tafi da kayanka ka je ka alkinta, ba matsala. Wataƙila ainihin zuwa za ka yi kanika, ba matsala. Bi dalili, saboda dalilin marawa Anasun, abinda Anas ya rawaito, anna Rasulullah, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama naha, ya yi hani, an bai istimari, ya hana sayar da yayan itaciya, hatta tuzhiya, har sai sun nuna. Faqila lahu, aka ce da Annabi, wa ma tuzhi, me ma'anar tuzhi? Hatta tahamarra, idan masu yin ja ne sai ta yi ja, dan akwai nunar abu a ga yayi jawur, akwai nunar wani abu a ga hatta isfarra, a ga yayi yalo yalo, kamar yadda wata ruwaya Annabi ya faɗa. Wani abun nunarsa yalo, wani abun nunarsa ja, to har sai yayi ja din, ko kuma har sai yayi yala yalan da yake nuna alamar shine a take anan kana siya ka kwashe kayanka, shine ma'ana har sai ya nuna. Kai ka san ya nuna ai baka bari ba, dan lalacewa zai. Faqala, sai wannan bawan Allah ya ce, ara'aita idza mana Allahu samarata? Sai ya ce, to ya annabin Allah, shin kana gani idan Allah ya hana yayan itaciyar fa, bima ya akhudhu ahadukum mala akhihi? Sai Annabi ya ce, to dan me dan uwanku zai rinka ainihin ɗibar dukiyar dan uwansa? Ka gani, idan misali yanzu a nan wajen sai ka ce ka siyar bata nuna ba, an gane, Allah zai aiko da ainihin nunan taƙi, ya ƙi yadda ya nuna. To shi ne sai Annabi ce, to ya kaga shine dalilin da yasa aka hana. Ina fatan an gane, zaka iya siya bai nuna ba din, gobe jibi ana nan ka sai ai wata ma, in Allah ya ga dama ya riƙe nunar. Ina fata an gane, ka kai asara, domin shi wancan ba zai damu da kuɗin ka ba, dan garari ne zai shigo, tunda ya sayar ma, an gane, bayan ya sayar ma shi kuma abun nan wani bala'i ya zo afka mar, ko kuma ya tsumbure ko ya bushe ya ƙi nunan ma, sai yasa ba yadda ba a bari ya nuna sai a siyar. Kai ma in a wajen naka bai nuna ba ya lalace, kaga shikenan. Ina fata an gane, ba zancen ka karɓi dukiyar ɗan uwanka ba tare da haƙƙi ba, kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala yake cewa wali annahu ya'khudhuha qabla talafiha fa ya'manu al-gharar. Yace kaga ka karɓi kayanka kafin ta halaka, kaga muna sa ran ba garari. Wa hadhihi al-hala ath-thaniya, wannan shine hali na biyu, allati yajuzu bai'uha, da ya halatta a sayar da yayan itaciya qabala buduyi salahihi. Ashe hanya biyu ne kawai, amma in dai banda wannan hanyoyin, jama'a a kiyaye, haramun ne sai da yayan itaciya kafin ya nuna. Amma ta hanya biyu ya halatta a sayar hadda mai hadda bishiyar gaba ɗaya ya halatta, ko kuma a sayar da sharaɗin a take anan zaka yanke ka tafi ka je kai ka ainihin nika, ya halatta. Adabid salisu, ƙa'ida ta uku a cikin dai wannan ainihin babi, ma talifa min samarati qabala akhadha fa min damani laba'i. Duk abin da ya halaka na yayan itaciyar nan kafin mai siye ya riƙe, kafin mai siya ya ɗiba ya ɗebi kayansa, to fa min zamani laba'i, shi wanda ya sayar shi zai biya, lamana tana kansa. Duk wanda, an gane, duk wanda ya ce ya siya ɗin, sai ya ce gashi nan ya ban marko, gobe zai zo ya ɗiba, jibi zai zo ya ɗiba, sai wani abu ya afku, abin nan ya lalace, Asara ta hau mai siyarwa, shine ma talifa. Kuna gane karatun? Ma talifa, duk abin da ya hallaka, an gane? Min me? Min samarati, haka ne karatun? Ina yake? Min, haka ne, gashi can. Min samarati, na 'yan itaciyan nan, qabala akhadha, kafin me siye ya ɗiba, fa min zamani labai'i, asara ta afkawa wanda ya siyar. Lima rawa Jabirun, saboda abin da Jabir ya rawaito bin Abdullah, ya ce annan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, amara bi wad'il jawaihi. Annabi ya ce duk wanda ya sayar da abu sai bala'i ya afka mar kafin wancan ya karɓa, to a nan wajen shi wancan mutumin mun da ya sayar shi ya asara. Wa fi lafazin, a wani lafazin, law bi'ta min akhika samaran, annabi ya ce da zaka sayar da 'ya'yan itaciya ga ɗan uwanka, ka sayar mar da 'ya'yan itaciya, fa asabatuhu ja'ihatun, sai wani bala'i ya afka wa 'ya'yan itaciyar, to fala yahillu laka, to bai halatta gare ka ba, an ta'khudha minhu shay'an, ka karɓi kwandala, kwandalarsa bai halatta ka karɓa ba. Bima ta'khudhu mala akhika bi ghairi haqqin? Annabi ya ce dan me za ka karɓi dukiyar dan uwanka ba tare da wani haƙƙi ba, tunda bala'i ya afka wa 'ya'yan itaciyar, masifa ta afka wa 'ya'yan itaciyar? Illa, sai dai da sharadi, illa idza ahmala al-mushtari, sai idan mai sayan ne ya sakaci wajen ɗiba. Kun yi misali, ba an ce sai ya nuna ba? Dama ai mun maganar cewa kafin ya nuna haramun ne, sai ya nuna, ina fata an gane, he ka sayar. Ko ga sharadi da shi, lalle gobe goben nan zai zo ya ɗiba, jibi zai zo ya ɗiba, kafin jibin nan sai bala'i ya afkawa abin, ina fata an gane, to kai asara ta afkawa kai mai sayarwa, tunda ai zuwa jibi ai ba sakaci ba ne, zuwa gobe ai ba sakaci ba ne, amma zuwa gobe ne ya zuwa ya ɗiba, jibin ne ya zuwa ya ɗiba, ya share har wajen sati, sai Allah ya afkawa abun bala'i, asara tana gare shi. Dan Allah ana ganewa, asara tana ga mai siyarwa, shine illa iza ahmala, sai idan yayi sakaci, illa iza ahmala al-mushtari ka an yu'akhkhara akhadhaha ba'da al'ada. Sai ce kamar misali sai ya jinkirin ɗiba bayan a al'ada abun nan ba a bari ya kwana 2 ba zuwa ɗibe ba. A al'adance ba a bari ya sati, a al'adance ba a bari ko wata 5 ko awa 5 ba a bari yayi. A al'adance an sani, a al'adance abin nan yana nuna akan zo a ɗiba. Sai ko kai da shi zai zo ya ɗiba nan da an jima ma, nan da awa ɗayan ba sai ya sakaci ba awa 5, sai ya sakaci awa ɗaya, kwana ɗaya, sai ya sakaci ƙarshen wata, ana ganewa, shi asara ta jawa. Amma idan a al'adance za a ɗibe shi ne nan da awa 5, awa 3, ina fatan an gane, kafin nan da awa 3 nan sai abin ya lalace. Al'adance zai iya kai jibi ma, kafin nan da jibin sai ya lalace, asara tana ga mai sayarwa. Kuna gane karatun jama'a da kyau? Idan ku al'adance shi ya sakaci, asara ta hau kansa. Fala ya zama albayu, a nan mai sayarwa ba zai lamana ba, litalafihi, saboda abin ya lalace, an yi asararsa, bi taqsirihi, sakacin mai saye ne. Amma fa iza balagatis samaratu awanal jizari falam yajuzzaha, kaji ba? Amma idan lokacin yankanta, yankan wannan ainihin 'ya'yan itaciyar yayi, amma ba a yanke ba, hatta ijtihat, sai bala'i ya afka mata. Lokaci yayi amma ba zo an yanke ba. Wataƙila mai siyarwar ne ka'ida zai yanke, ya ajiye ma, ya tanadan ma, ya kintsa ma shi, sai ya sakaci bai yanke ba. An gane da kyau ko? Ko kuma shi mutumin sai ya sakaci, al'ada lokacin yankansa ya yi, sai ya sakaci bai zo ya yanke ba, to fala yanmadul ba'i'u, a nan wajen wanda ya sayar, an gane, ba zai ainihin biya ba litalafihi. Amma fa iza balagatis samaratu awanil jawazi falam yajuzzaha hatta ijtihat fa min damanil mushtari. Lokaci yayi na yanke ta, ya ki zuwa ya yanke, ba ruwan mai sayarwa. An gane, asara tana kan me? Tana kan mai saye ne. Walau ishtara, da zai sayi samaratan, 'ya'yan itaciya, qabala biduyi salahiha, kafin lokacin ta yayi, bi sharɗil qata'i, ba mun ce kafin ta nuna ba, amma da sharaɗin fa zai yanke. Ai an yarda da wannan sharaɗin ko? Fa amkanahu qata'aha, lokacin yankewar kuma yayi, yana da damar ya yanke din, falam ya qata'aha, shi ma sai ya ki zuwa ya yanke, hatta talafat, har sai ta lalace, to fa hiya min zamanihi, Shi ma wannan a nan yayi sakaci shi mai siyan. Na fata an gane. Li'anna talafaha bi tafaridihi, domin shine yayi sakaci, tunda ayan ce da man ya halatta a siyan man inda sharadin zai yanke, ko ka karɓi kuɗin ka ka zuge da sharadin zai zo ya yanke, sai ya ki zuwa ya yanke. An gane, kwana ɗaya, kwana biyu, ko gobe ne ma kuwa, tunda da sharaɗin ana siye ne a take a nan ya yanke. Zuwa gobe malam sai bala'i ya afka ma abu a daren, shewa kansa asara malam. Amma wa in talafa qabla imkani qataiha, amma da za ta hallaka kafin samun damar ya zo ya yanke, kun yi da an jima zai zo ya yanke, yana zuwa ya tarawai kurin wani abu ya afka mata, kaga sai a ce wannan kuma watakila shine wayansa ne, dabaran mai sayarwa ne. To fa hiya min zamani ba'iha, wannan yana cikin lamanar wanda ya sayar. In dai daman an gane ka zo za ka yanke ne, ko ka taho da shirin za ka yanke malam, kana zuwa an gane kuma ka samu damar yankewar, kana zuwa ya ga tarar, wataƙila kafin ka tafi yasa aka yanke, kafin ka tafi ko wataƙila ya afka da wani abin dai, to a nan wajen shi wanda ya sayar shi zai biya. To wannan shine ƙarshen wannan ainihin babi na babu bai'ul usuli was simari. Mun ji daman ya ce mana ƙa'idodi ne guda uku a ciki. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu.
Akwai tambayi a wannan gabar ta ƙarshe. Akwai inda ake samun matsala a yanzu a zamanance, kamar mutanen ƙauye masu harkar gona. Wani lokacin akan samu irin wannan ciniki na kayan gona. To kuma ga matsala da ake samu ta masu dabbobin nan.
Ta masu ne?
Dabbobi.
To.
Dabbobi. Fulanin nan da suke zuwa. Ta yiwu mutum ya saya a kan gobe zai zo ya girbe ya kwashe. Cikin dare su zo su zuba kayan su cinye. Kaga a nan ba muguntar mai sayarwa, ba sakacin mai saye. A nan akwai mushkila.
Ai ba mushkila, tunda dai an fahimci bala'i ne Allah ya afka musu, kaga ko a nan wajen sai ya ɗau asarar shi. A to haka ya kamata su yi, ko kuma shi dai tunda kamar da ka ce an tabbatar ba sakacin mai sayarwa ba ne, shi ma ba sakacin mai saye ba ne, domin watakila kamar karatun da muka yi, lam yumakkinuhu, ba shi da ikon a yanzu yanzu nan ya kwashe. Al'ada ta tabbatar ba zai iya kwashewa yanzu ba, sai ya ce bari gobe zan zo ko da sassafe in zo da ma'aikata. Waɗannan mugayen Allah ya kawo su a tsakar dare, kaga bala'i ne. Dan a tsakar daren din sun zo kafin safiya sun cinye ma sun yi gaba. Kaga wannan ba za a ce sakacin mai sayarwa ba ne, ba za a ce sakacin mai saye ba ne. Ina fata an gane ko. Idan an ba ka'ida a nan wajen ta shari'a, shi mai gona sai ya haƙuri. Idan an so matsala sai su raba asara, tunda duk bala'in Allah ya afka musu. Ba sakacin mai saye, ba sakacin mai sayarwa. Tunda a nan wajen ana ganin, idan ana ganin sakacin mai sayarwa ne shine ko wataƙila gararinsa ne, ko sai a ce lamana yana kansa, ko ba haka ba ne? In ana ganin sakacin mai saye ne sai a ce lamana ya hau kansa. Amma a nan kamar babu a al'adance sai kawai. To ina jin ka.
Na ji malam bai taɓo shi mai littafin ke. In dai ba a gaba, ban sani ba ko a gaba. Bai taɓo maganar cinikin yabanya ba. Kamar yabanyar rake da ta shinkafa. Duk a ƙauye ana yi. Bata fara yabanya ce ya yi kyau haka a gona, amma bai fara gabbai ba.
Iri kenan, kamar iri za a ce ko?
A'a, ba iri ba ne.
To na gane, ba ita ake sai ba, sai a je a ringa daddasawa.
An dasa ne.
Ai na gane na ce ma.
Yawa ya bazu.
To sai a siyar a haka.
Ya yawa.
Ba irin wanda ake dan siyan nan ba ne a je a dinga daddasawa. To.
Bayan an dasa ne buƙata ce ta
To ai amma wannan zaka ce mu tabo shi ba, ai mun yi.
Bai yi gabbai ba.
Ai mun yi shi malam, ba shine bai'ul zar'i ba? Ai mun yi shi malam, wani yana ga cikin bai'ul manhi, ba a ce bai taba shi ba. Domin shine sayar da me? Sayar da bishiya bata gama ba ko? Ai dai na ƙarƙashin wannan, tunda ka shuka ne amma bai yi zangarniya ba, bai nuna ba, bai komai ba, sai ka zo ka ce ka siyar. Yana daga cikin bai'ul manhi anhu.
Ga ba a ce bai taba shi ba. Bai'i 30 ya kawo mana malamin nan. Shine muka ce bai'ul muhaqala ko bai'ul zar'i, ko ba haka ba ne? Yana ƙarƙashin bai'ul muhaqala. Shuka ce ka shuka ta, kafin ta yi shine yabanya, ba ta yi komai ba, kawai tana kan ainihin abin an shuka, sai ka zo ka ce kana da buƙata ko ka zo ka sayar, haramun ne, ba a yi. Ba a ce malam bai taba shi ba. Malam, ina jin ka kai kuma.
Kusan in ya tashi ne kamar yana wata 8, in ya kai wajen wata 6 ne, in ya kai, to kai dama in kuka za ku kamar handing over fadda ce kamar faɗin nan ko nan ɗaya, biyu, uku. In ya zo wannan zai iya sai zai siyar da zai ce to shi ba zai ƙara kula da ruwan ba, kai za ka kula har ka girbi, sai ya sayarwa da mutum ka ƙarasa wata 2. Kusan haka suke a ƙauyuka.
Gaskiya bai halatta ba, tunda dai ina ƙarƙashin wannan, tunda amini ba a togace mana wani abu ba, an ce banda rake, banda kaza, banda kaza, a rinka kiyayewa, ko ba haka ba ne? Shine bai'ul muhaqalati, mun yi shi, ku duba babul biyo ɗin nan, almanhiyu anhu. An gane da kyau ko? Eh, ina jin ka.
Akwai wani tsari da ake kamar na manoman shinkafa. Kamar yanzu yadda damuna ta fara sauka, mutum yana da gona amma ba shi da kuɗin da zai sai taki ko ya aikin gona da sai iri, sai a dinga ba da kuɗin buhu, sai ya nemi mutane ko mutane su zo su ga kuɗin buhu, idan Allah ya kai mu kaka za ka ban buhun shinkafa. Sai mutum ya amfani da wannan kuɗin ya sai taki ko ya gyara gonarsa, in kaka ta yi, Allah ya kai mu, sai ya zo ya karɓi buhun shinkafa. Malam, me hukuncin wannan?
Ana ai mun yi wannan shi ma mala, ai shi ma mun yi shi mala. Ka gane, a cikin bai'ul manhiyu anhu, shi ma bai halatta ba mala. Eh, shi ma mun yi shi mala. Kaga wannan abin da aka ce yana cikin wannan, cikin riba ma da muka yi, dan riba ce cewa aka yi sai dai ya zo ya karɓi kuɗi, amma bai halatta ka karɓi kuɗinsa ba, zai baka kai kuma shinkafa. Ina fata an gane. A inda kuɗi ne ya halatta, in kuɗi ne ya halatta, in shinkafa ce, in kuɗi ne ya halatta. Eh, rancen shinkafa ne aka hana, na tuna ai. Amma in dai kuɗi ne ya baka, ka je ka siyo, bayan an nome an komai, ka kawo buhun shinkafa ɗaya ko biyu ka bashi da kuɗi, ya halatta. Amma in shinkafa ce ya baka buhu 2, shi muka yi, ya baka shinkafa buhu 2, kai idan ka gama taka nomawa, kai ma nan da wata 2, wata 3 za ka bashi buhu 2, wannan ne ya riba ce, haramun ne wannan. Amma idan da kuɗi zai baka 50,000, gashi wata in ya ƙare nan da wata 2, in ka noma shinkafa ka za ka bani buhu 2 na adadin kuɗi na.
Ka dawo 30,000. Sannan kuma yake so ka bashi.
Abu da jinsin abu, wannan haramun ne, ka fahimta? Amma daidai kuɗi ne ba matsala. Wa alaikum salam.
Kamar yadda sallah kuma take gabatowa yanzu, irin wani ta rigima ne satin da ya wuce da na ga ta faru.
Wani me?
Rigima ce haka tsakanin wani da wani a satin da ya wuce. Ya zo ya sai san shi, sai suka yi yarjejeniya ba zai ɗauki san daga gurin shi ba sai ranar sallah. Ya saye shi 550,000. Ya zo da yarjejeniya zai ba shi kuɗin abinci da kuɗin wahalar shi. Ya siyan mai da san, yau ya ba shi kuɗi, washe gari sai san ya mutu da safe. Shi wannan sai yake cewa ai sai sun raba asara, shi kuma wanda ya sayar yana a'a ba zai wannan. Wannan abin da ya kai su ga rigima, to ban san meye ya kamata su yi maslaha a tsakanin.
Kaga duk koyon karatun nan da muke ta yi ne, ya kamata da ya san son sadaman ya ɗauke. Gaskiya ya kamata abin da ake kenan shine yanzu kullum abin da muke ta faɗi a cikin ainihin bai'u ɗin nan, an gane ko? Akwai hiyarul majalisi, ko ba haka muka faɗa ba? Eh, akwai hiyar kaza, akwai hiyar kaza, akwai hiyar kaza, duk mun yi karatun nan. Daman ya kamata da zai ainihin sai sannan a yi yarjejeniya, in ma zai ban matofa, in ya mutu sai ka biya ni. Haka ba wannan yarjejeniyar ba. Shi yasa ba mun yi hiyarar majalisa da ku ba nan ba, ka gane ko? Dai ya karɓi kayansa, ka gane ko? Ko kuma a'a, da hiyarar majalisa ɗin nan da dole ne, to fa na sai sannan, saboda irin wannan gararin zai zuwa ma ya sayar ya kama wani ya ajiye ma, ko ba ka ba ne? Ya ga zo ga ba san ka ba ne, da irin wannan rigingimin da shauransu. Daman a nan abin da ya kamata ƙarƙashin hiyarar majalisa ɗin nan a kafa wani sharadi: ga sannan na siya, kai zaka ci gaba da ciyan min da shi, amma yanzu kana siye, washe gari ya ce ya mutu, a gaskiya ba za a ce asarar nan tana kai, ai mai sayarwa ne. Yanzu muke irin maganganun nan malam, ka gane? Da ya ce a raba asara ma ai yayi rangwame. Ni a fahimta ta wallahi, da ya ce a raba asara yayi rangwame. A sai sa yau gobe ka ce min ya mutu, ai da garari malam. An Gane, kamata a ce akwai sharaɗi dama da aka yi. Ka gane, ina laifin a ce wajen wata 2 ne ma a ce mun ya mutum ko kuwa ya yi rashin lafiya, ina zuwa ina duba kayana, an gane, ana ba shi magani, ana menene, ana menene, kaga da garari a ciki. An gane, a nan lamana za ta yi hawan kan wanda ya siya. Na fatan ka fahimce ni. Eh, ko kuma yanzu da ya kawo masalaha ya ce su raba asara, gaskiya ya kamata raba asara a nan wajen. Wallahi ya kawo masalaha ya ba shi 200,000, shi 200,000. Na fata an gane. Ai ko a sharance ya ka biya Allah, ka sayar ya yau gobe, ko a hukuncin ajiya aka bashi, ka gane, ai sai ya biya. Tunda yanzu ai mun yi babun ajiya. A saurara dan Allah, a saurara dan Allah, a saurara, a saurara. Ko a hukuncin ajiya aka ɗauka, ai sai ya biya. Tunda yanzu aka baka kaya, cewa aka ai idan ya asara a wajenka aka tabbatar da sakacinka ne, ai sai ka biya. Idan ba da sakacinka ba ne, shine shi ma abin da za a duba, mutuwar sannan da sakaci ne ko ba da sakaci ba ne, ko jiya ce. Yasa na ce ma da ya ce su raba asaran nan, a gaskiya shine maslaha mafi daidai da ya ce a raba asaran nan. Tunda kamar yadda malam yake faɗe, Malam Sani, ko a hukuncin ajiya, tunda ya ce na siya, na siyar ma, ka gane, ajiye min zuwa lokaci kaza zan zo karɓa, ya kawo kuɗin abinci duk ya baka. To ita kan ta ajiya, ai malamai sun kafa mata sharaɗi. Yayin da ka zo ka ba mutum ajiya kawai ya ce abin nan ya salwanta, ai duba za ya gani ta yaya aka yi abin nan ya salwanta. An gane, da wani abu da aka yi na sakaci ko dai kaddara ce ta Allah. In kaddara ce ta Allah, wannan ba lamana. In ba kaddara ce ta Allah ba, kaga wannan da lamana, sai ka biya su. Amma irin wannan ciniki ya kamata a ringa yin sharadi. Ina fatan ka gane, na hiyarar majalisa ɗin nan da muka karanta, ko ba haka ba ne? Na sai sa a wajenka, wani zan ban maka ajiye, amma fa duk wani abu da ya same shi sai ka biya ni. Kaga nan zai iya cewa ɗauke kayanka. Daman kuma ka'ida alqabdu, ko ba ka'ida da aka ce ba? Daman ka'idar ciniki, in ana son a kuɓuta daga wannan gararin, ba sai sa aka ce ayi me, ayi hiyarar majalisa ba. A take a nan, wane na zai son ka karɓi kayanka, ba shi kuɗin sa, karɓi kayanka, tafi can wani wajen ka je ka ajiye kayanka. An gane da kyau ko? Inda zaka samu amanar amincin wani ka bawa ajiya, amma ba mai sayarwa ba, wanda wannan bai kamata ma a ringa yi ba. Allah ka datar da mu, Allah ka jimanci lamarin mu.
Matsala kuma wani abu ya same shi gurin cinikin da in ya ce kawai ka ajiye mun, na aminta da abin da ya same.
Wallahi sai ya biya. Duk abin da ya same sai ya biya. Kaga tunda ka ce ya aminta, ko baka ji abin da ka ce ba, kun yi sharadi da shi, na aminta, ajiye min, duk abin da ya same shi kai zaka biya ni. Kaga shi kenan. Kaga haka zuciya ta fi nutsuwa.
In ka ce ba za ka, in ya ce ya aminta, yanzu in na sai abu a gurin mutum, na ce ya ce a ɗau abin ka, ce a ajiye mun sai sallah, sai ka ce to in wani abu ya same shi, sai ka ce ba ko.
Almuslimu da muka.